Masu kallon mu da sauraron mu, a yanzu rikici ya ɓalle a cikin shirin nan mai dogon zango da kuka sani, Gidan Sarauta. Ganin yacce Mu'azzam ya haɗa abokanansa na amana, ganin cewa a yanzu an kai kayan lefe gidan su Badariya. Ganin cewa mai martaba ya ce Mu'azzam da ba zai auri Badariya ba, 'yar gidan Tafida. Sai dai mai babban ɗaki mahaifiyar Mu'azzam ta ce duka 'ya'yanta jarabar su a soyayya take karewa, ga Bello ga kuma Mu'azzam. Sai dai yanzu Mu'azzam ya yi bin umarnin mai martaba hadda Hajiya mai babban ɗaki, ganin cewa a yanzu Mu'azzam ya riga ya bar gida. Sai dai ya zo ya samu mahaifin Badariya, wata Tafida, ganin cewa fa da ya aura masa Badariya da su bar ƙasar gabaki ɗaya. Amma mai sauraro, sai dai ka gyara zama ganin mun kawo muku cikakken shirin Gidan Sarauta, abin da yake faruwa a cikin shirin nan a wannan satin. Mai sauraro, muna mai roƙonku, idan wannan ne kasance shigowarka ta farko, muna mai roƙonka da ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Sai dai mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar wannan channel ganin muna kawo muku cikakken shirin labarai da ɗumɗumin su, kamar misali kamar Gidan Sarauta, Manyan Mata, har da Labari Na. To fa, Sultan Mai Nasara farin ciki ya ishe shi ganin cewa fa a yanzu mahaifin Bintu ya amince da ya auri Bintu, ganin cewa a yanzu kawai jiran umarnin mahaifin Bintu yake yi, ganin cewa a yanzu kawai da aura musu aure da shi da Bintu. Sai dai Sultan Yarima Sultan ya yi farin ciki ganin cewa a baya ya kamu da soyayyar Bintu har da Fa'iza. Sai dai Bintu za a fara aurarwa, ganin cewa fa Fa'iza za ta shigo daga baya. Sai dai mai sauraro, ina mai roƙonka da ka tsaya ka saurari wannan shiri na Gidan Sarauta. A dai baya dai Fa'iza ba ta son kishi, ganin cewa fa a yanzu ga Yarima Sultan ya kamu da soyayyar Fa'iza har da Bintu. Kuma a baya a gidan Prince Bello haka ta kasance, har Fa'iza ta yi sanadiyar kashe ɗan da ke cikin Bintu. Ganin cewa ba ta so ta sami Bintu ta samu zuriya a cikin gidan sarauta, ganin cewa Bintu tana da ɗa a cikin gidan sarauta. Sai dai rikicin nan ya faru ne a cikin shirin nan mai dogon zango da kuka sani, wata kwan Gidan Sarauta. Ganin cewa fa a yanzu Yarima Sultan ya ebo aradi da kaya, ganin cewa fa zai haɗa matuƙar kishi tsakanin Bintu da Fa'iza. Amma mai sauraro, me zaka iya cewa ganin cewa fa wannan cikakken shirin da muka kawo muku na Gidan Sarauta? Muna mai ƙara mai roƙonku, mai sauraro, idan wannan ne kasance shigowar ka wannan channel, mai sauraro, da ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Sai dai mai sauraro, ci gaba da bibiyar wannan channel, a ƙarshen bidiyon za mu nuna muku abin da ke faruwa. To fa, a yanzu Yarima ya yi nazari da tunani ganin cewa a yanzu ya yanke jiki ya faɗi, ganin cewa Mu'azzam ya yi bin umarninsa a cikin shirin nan na Gidan Sarauta. Sai dai mahaifin Badariya,
wata kwan Tafida farin ciki ya ishe shi da Mu'azzam ya kawo auren.
kuɗin To fa, sai dai Yarima Sultan ya haɗa rikici a cikin shirin nan mai dogon zango, wata kwan Gidan Sarauta, ganin cewa zai aure Fa'iza da Bintu. Sabida tsananar kishin da take tsakanin Fa'iza da Bintu, ya za ta kasance a cikin shirin nan? Amma turƙashi a yanzu masu kallon mu da sauraron mu, ku dai kawai ku biyo mu a ƙarshen bidiyon ganin mun kawo muku cikakken shirin. Sai da mai sauraro, muna mai ƙara roƙonku, idan wannan ne kasance shigowar ka can, muna mai ƙara roƙonku da ku danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. Sai dai mai sauraro, ci gaba da bibiyar wannan channel mai albarka.